Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan kashi na 16. Ko su Abu Sufyan hakan ya so yi musu, sai ya fahimci su ɗin na daban ne, tun da gashi maimakon ya sa su bacci sai mugun abin sa ya ƙare a kansa. Har rana ta fito suna nan tsaye a bakin titi ko a ce hanya wacce ba ta da kwalta amma babba ce, kuma da alamun motoci ba su cika bin sa ba. Hamma, ciki na ciwo yake yi min. Cikin kama ciki tana yatsuna Murya, tana yatsuna cikin kama ciki Maryam tana yatsuna fuska ta ce. Hannunsa ya ɗaura saman cikin ya karanto mata addu'ar samun sauƙi daga cuta, sannan ya karanto ayatul kursi ya tofa a saman cikin. Ya dube ta ya ga tana ta haɗa zufa. Sannu, period ko? Kawai da fuska ta cikin kunya ta kiɗa masa kai. Allah ya sauwaƙe. Amin. Sannu, period ko? Kawai da fuska ta cikin kunya ta kiɗa masa kai. Allah ya sauwaƙe. Amin. Ya fidda rigar jikinsa ya koma daga shi sai dogon wando da vest. Amsa ki sanya a jikinki kada ya ɓata ki. Kanta ta kwantar saman shoulder ɗinsa ba tare da ta amshi rigar ba. Murmushi mai sauti ya san tunda ta yi haka ba za ta yi amfani da shi ba. Hamma, zaman mu fa a nan haɗari ne. To ya za mu, Maryama? Ai dole mu ƙara haƙuri har zuwa sanda mota za ta zo. To Allah ya taimake mu motar ta zo. Amin. Daga nesa suka hango wasu makiyaya tafe da ayarin shanu. Hamma, zan sha madarar shanu. Dagote yana kallon fuskarta ta yi saurin kulle idanuwanta. Maryama, dole rayuwa ta canza mana. Na sani Hamma, ni ma ganin shanu ne ya sanya ni jin sha'awar madara. Na fahimta, bari su ƙara so na saya miki. Makiyayan na ganin su Abu Sufyan suka so mu yi musu magana da Fulatanci. Makiyayan na ganin su Abu Sufyan suka fara yi musu magana da Fulatanci saboda sun ga dangi. Ba tare da sun tambaye su madarar ba suka cika musu babban sulke da mai ɗumi, sannan suka sanar musu ba za su samu mota a nan hanyar ba domin ba ta fita titi, iyakar ta bakin rigagen Fulanin. Sai suka nuna musu hanyar da za su bi domin samun mota. Sosai suka yi musu godiya. Bayan tafiyar makiyayan sai suka sha madarar suka yi nak suka yi guzuri da ragowar. Hanyar da aka kwatanta musu suka biyo riƙe da hannun juna, bakin su ɗauke da addu'ar neman kariyar Allah daga ababen cutarwa. Aƙalla sun yi tafiyar kusan awa ɗaya sannan suka fito babban titi. Zama Maryama ta a ƙasa tana mai da numfashi. Kin gani ba? Sai da na ce ki zo in goya ki, kika ƙi wai ke kunya. To me yasa jiya da kika lome min baya biki ji kunyar ba? Tura baki ta ta kwaɓe fuska za ta sake masa kuka. I'm sorry dear, kada ki min kuka, in shiga uku. Murmushi ta yi tare da sake miƙe ƙafafuwanta. Suna nan sai motar itace ta doso, hannu suka sanya mata ta tsaya. A tsorace direban ya leƙo. Abu Sufyan ya hanzarin yi masa sallama tare da cewa, muna buƙatar taimakon ka ne don ka fitar da mu inda mutane suke. Ok, ku yi sauri ku shigo mu tafi domin tsayawa a nan wurin haɗari ne. Ai kam a hanzarce suka shiga gaban motar. Abu Sufyan kusa da direba, Maryam kuma a gefensa. Me ya fito da ku gida? Da kuka biyo ta tsakiyar daji inda mafi akasarin masu motoci ba sa tsayawa taimako, saboda ta hakan ne ɓarayi suke tare mutane. Su yi musu fashi, wasu kuma su yi kidnapping na mutanen cikin mota. Ƙaddara ta fito da mu baba, kuma yanzu haka ba mu san inda muka nufa ba. Ikon Allah, to ni ɗan garin Kano ne amma mazaunin garin Maraɗi. Nakan ɗauko dusa daga Kano na kawo garin Maraɗi. Sai na koma musu da itace wanda masu aikin biredi ke amfani da shi. Yanzu haka can Kano na nufa, amma ba cikin gari ba, a garin Kura zan sauke itacen. To baba, mu ma ka sauke mu a garin kawai. To shi kenan, Allah ya kai mu lafiya, amma za ku sha zama. Ba komai baba, mun gode. Ba komai, taimakon kai da kai ne. Ni ma wata rana zan iya neman taimako, wataƙila ma a wurin ku. Haka ne baba. Ka gani, dama rayuwa haka take. Ka taimaki wani, kai ma a taimake ka. Kuma wanda ya taimako tsakani ga Allah, ladansa na ga Allah. Tabbas baba, kai na daban ne, Allah ya biya ka da aljanna. Amin samari. Duk hirar da suke Maryama na jin su ta yi lif, mara take karta mata, amma duk da haka hankalinta na gare su. Sosai maganganun mutumin ke yi mata kama da na Baffa. A take kewar Baffa ya dawo mata sabo sai ya dawo mata sabo, sai kawai ta shigar da kanta cikin hijabi ta soma kuka mara sauti. Gudun kada Abu Sufyan ya jiyo ta. Cikin haka bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ta kwanto da kanta jikinsa. Gyara mata zaman kan yayi yadda za ta ji daɗin bacci. Shi ma Abu Sufyan yanayin maganar mutumin na ɗebe masa kewar Baffa. Shi ya sanya ya ta yi masa tambayoyi a game da hanyar da kuma garuruwan da suke wucewa. Har ya sanar da shi mutumin da suka kwana wurinsa da abin da ya wakana tsakaninsu. Lallai kun auna arziki da kuka fito ba tare da ya yashe ku ba.
Ai mugu ne, ya addabi mutane a gari, shine ya dawo daji yake tare hanya. Wani zubin kuma ya amshi mutane kamar zai ba su taimako, sai kawai ya yashe su ya kora su da duka. An sha zuwa kamo shi, amma da yake yana da siddabaru har yau ba a kamo sa ba. Kuma dan kun riƙe addu'a ne tabbas da ba za ku fito lafiya ba. Zancenka gaskiya ne baba, domin ina kallon sa na hango rashin imani a tattare da shi. Lallai addu'a takobin mumini ce, duk wanda ya riƙo da ita to ya samu abu mafi daraja a duniya. Haƙƙun Allah yi wa rayuwarku albarka 'yan samari. Amin baba. Dab da magariba suka iso garin Kura da ke jihar Kano. Kuɗi mai yawa Abu Sufyan ya bawa mutumin amma ya ƙi karɓa. Hakan ya ƙara wa mutumin daraja a idanuwansa. Baba mun gode, Allah ya raye zuri'a ya kuma inganta rayuwarka bisa turba na gari mai cike da ni'imominsa. Amin samari, ni ma na gode da yadda kuka bani, Allah ya ƙaddara saduwarmu. Amin, mun gode sosai baba. Maryamu ta ce da shi cikin sanyi domin gandai kamar ita mutanen garin ke kallo. Da a tsorace take saboda tun tasowarta ba ta taɓa barin riga Arɗa Juma ba. Baba, za ka tabba ka faɗa mana sunanka ba. Malam Audu nake. Ni kuma Abu Sufyan, ƙanwata kuma Maryama. Madalla Maryama ‘yar baba, sunan ƙaramar ɗiyar ta kenan. Murmushi suka yi tare da yin bankwana. Ya shige motarsa ya nufi inda zai sauke su, su kuma suka ƙarasa wurin wani babban shagon. Abu Sufyan ya saya mata yogurt mai sanyi. Suka matsa jikin bishiya ya miƙa mata. Kawai da kai ta cikin rawar murya ta ce, "Amma sanyi nake ji, kuma ina jin blood ya soma fitowa, kuma ni tsoron mutanen garin ne suke bani." Riƙo hannunta yana waige-waige ko zai ga wanda zai tambaya gidan mai unguwar garin. Assalamu alaikum. Wani dattijo ya musu sallama, Abu Sufyan ne ya amsa. Amin wa alaikum salam. Halan ku baƙi ne? Eh baba. To gidan wa kuke tambaya kuma daga ina kuke? Ba mu san kowa ba, isowar mu kenan. Sannan mun fito ne daga yankin Nijar. Ayya sannunku, lallai kun sha hanya. Yau baba in ba damuwa ka kai mu gidan mai unguwa ko za mu samu wurin zama. Ku taho mu je gidana baya da nisa. In har ban takura ku ba sai ku zauna a nan har zuwa sanda kuka shirya tashi don kanku. Ƙasa Abu Sufyan ya zube yana yi masa godiya. Ɗagonsa yana girgiza masa kai. A'a samari, yi wa wani Hausawa sun ce yi wa kai. Ka ba bawa wurin zama a duniya, Allah ya baka a gidan aljanna. Mun gode baba. Maryama ta furta. Kallon ta yi a take gano matsalar da ke damunta. Domin akwai mutanen da ke ganowa idan har mace na cikin yanayi na jinin haila. Sannu kin ji, haka ɗiyata Nafisa ke fama duk in wata yayi. Kallon Abu Sufyan ta cike da jin kunya. Ya kuwa ɗage mata gira yana murmushi, kunya ya kuma kama ta. Shiga shago ka siyo mata coke mai sanyi tare da audunsu na mata, idan mun isa ƙofar gidana akwai kemis sai a saya mata maganin rage zafinsa. Dattijon ya ce da Abu Sufyan cike da wayewa. Haka kuwa aka yi, bayan ya sayo mata sai dattijon ya kira sunansa da Malam Tukur. Ya yi musu jagora zuwa gidansa da ke cikin unguwa mai yalwar jama'a. A ƙofar gidansa ɗan ƙaramin kasuwa ne wanda masu sai da abinci ke kawowa, haka da shagunan na provision, har da na masu sai da kayan miya da nama da sai sauran kayan maƙulashe. Malam Tukur mai gadin gidan gona ne da ke wajen garin Kura. Yana da mata ɗaya wacce yaranta ke kiranta da mama. Sai yaransu uku. Jamilu ne babba, sai Abu Sufyan zai ɗan girme shi. Sai kuma Nafisa wacce ita kuma za ta yi sa'an Maryama, sannan ƙaramin su kuma Amir. Gidan Malam Tukur ɗan madaidaici mai ɗauke da ɗakuna guda uku, duk ciki ɗaiɗai tare da bayukan wanka a cikinsu. Ɗaya na mama, na kusa da shi na Nafisa, sai na baba da ke gefe daban. Daga cikin zaure akwai ɗaki shi ma wanda yake mallakar Jamil, shi har da toilet a ciki. Sanda suka iso gidan har an soma kiran sallar magariba, da haka suna shiga baba ya umarci mama Hinde da ta kai wa Maryama ruwan wanka. Ta amsa a ladabce. Suka fice tare da Jamil da Abu Sufyan zuwa masjid. Sosai Maryama ta ji daɗin wankan da ta yi. Ko da ta fito, Nafisa ce ta bata kayanta domin ta sanya. Amma Maryama ta ce ta ƙi amsa, da ta matsa sai ta sanya sai kawai ta soma yi mata kuka. Cike da mamaki yarinyar ta fice ta bar mata ɗakin. Bayan sun sallaci sallar isha'i suka koma gidan. Inda baba ya gabatar da su, Abu Sufyan ga iyalinsa sun yi musu tarba mai kyau wanda hakan ya faranta musu rai ainun. Sai dai duk da haka Maryama ta kasa sakewa kamar yadda Abu Sufyan ya sake yana ta hira da su. Kallon ta yi ta langaɓe kanta. Kallon ta yi ta langaɓe kai ta motsa mitsitsin bakinta. Ban cin tuwo amma. Abin da ta faɗa kenan a cikin raɗa. Harara ya cillo mata ta kwaɓe baki ta kuma cewa bacci. Da baki ya nuna mata ɗaki. Girgiza kai ta yi sai kuma ta soke kanta tsakanin lips nata tana matsar ƙwalla. Murmushi yana hasko drama a gaba saboda ƙarara ya hango rashin son muhalli a idanuwanta. Ƙarara ya hango rashin son muhallin a idanuwanta.
Duk abin da suke, idanun Nafisa na kansu, ita dai kallo ɗaya ta yi wa Abu Sufyan ta ji mugun son shi ya kama ta. Haka nan take jin haushin Maryama. Wannan baya rasa nasaba da ƙin sanya kayanta da Maryama ta yi. Ganin ba su da niyyar tashi hirar sai ta miƙe a hankali ta ce, "Baba, sai da safen ku. Allah ya tashe mu lafiya, Maryama." Tana shigewa ɗakin Nafisa, shi ma Abu Sufyan ya yi masa sallama. Ya nufi zaure ɗakin Jamil. Su ma basu jima ba duk suka watse, kowa ya nufi makwancinsa. Wanka ta da ruwan sanyi ta fito kenan Nafisa ta shigo da sallama. Amsawa ta yi ba tare da ta kalli inda take ba. Ita kam kallon fatar da take yi cike da mamakin hutun da ya ratsa ta. Hakan bai yi mata ba sai da ta matso inda Maryama ke tsaye ɗaure da sabon zanin Nafisa wanda ta ɗauka a cikin kayanta. Kina da kyau Maryama, ga ki da suma tare da fata mai kyau da sheƙi. Da ganin ki ɗiyar manya ce. Shin ko me ya baro ku daga gida kuma ya matsayin yayanki gare ki? Tabarkalla masha Allah. Ta amsa mata da haka tare da zura ƙaramin hijab ɗinta. Ta kwanta gefen ƙaramar katifar da ke ɗakin. Ta yi lamo kamar mai bacci. Nan kokewar Baffa da ta Abu Sufyan ne ke damunta. Ita sam gidan da mutanen gidan ba su yi mata ba. Siririn tsaki Nafisa ta ja domin halin ko in kulan da Maryama ta yi mata ya bakanta mata rai. Shi yasa da ta zo kwanciya ta buge mata kafa cikin gunguni. Wani ƙara zaginta take yi. Sarai ta ji ta amma sai kamar baccinta yayi nisa. Bacci ɓarawo ne kawai ya sace Maryama, yayin da Abu Sufyan shi kam ya shari baccinsa hankali kwance saboda yana tattare da gajiya. Kiran sallar farko Maryama ta tashi ta yi wanka ta ɗauro alwala ta jingina da bango ta yi ta jin hailala cikin ranta duk da ba ta da tsarki. Haka nan ta ci gaba da hailala har zuwa lokacin sallar asubahi. Sai da ta kammala azkar sai ta matsa ta taɓa jikin Nafisa. Hankali take kiran sunanta. Miƙa ta babu ko Salatu ta ce, "Lafiya, me kike so?" It is time for prayer, sister. Idanu waje Nafisa ke dubanta. Ita kuwa ta haɗe rai domin ta tsani kallo. Me kika ce? Kamar ba za ta kuma magana ba, sai kuma can ta ce, cewa ne lokacin sallah yayi. Washe baki ta yi tare da miƙewa. Yo ni ban iya yaren Nasara ba, saboda ba zuwa makaranta nake yi ba. Kin gan nan? To da ƙyar baba ya matsa min na kammala aji ɗaya na sakandare kuma ban san komai ba. Na da iya karatun Hausa, shi ma rubuta wuya ke bani. Idanun Maryamu limshe take sauraron surutunta, tamkar wacce kanta ya kunce. Daga cewa lokacin sallah yayi sai kuma ta balle da surutu. Tsaki ta ja wanda ya tsaya iyakan saman lips nata. Gani haka sai Nafisa ta shige bathroom tana kuma tsinewa girman kan Maryama. Kafin gari ya waye, Maryama har ta share gidan kal ta haɗe wanke-wanke a gefe, duk mutanen gidan na bacci. Motsin mutum ta ji a bayanta ta waiwayo a hanzarce. Abu Sufyan ta gani tsaye hannayensa haɗe saman ƙirjinsa. Sunkuyawa ta ta gaishe shi da haka ta shige ɗakinsu ba tare da ta jira amsawarsa ba. Murmushi ya cikin girgiza kai ya juya zuwa zaure. Dole ki koyi zama da kowace irin mutane domin ta hakan za ki gane yanayin rayuwa da kuma ƙalubalen da ke tattare a cikinta. Zancen da Abu Sufyan ke yi kenan a cikin ransa. Zuwa ƙarfe 8:30 na safe har mama ta kammala dama koko da ɗumamen tuwo ta sanya wa kowa nashi ta kuma killace na mai gidan a gefe. Nafisa, fito ki ɗaukar muku abin karyawa kada ya huce. Fitowa ta tana murza idanu domin bacci take yi magana maman ya tashe ta. Ungo, su mu miƙa wa baƙonmu, sannan ki zo ki ɗauki naku. Jiki na rawa ta ɗauka zuwa ɗakin. Tura ƙofar ti a daidai sanda Abu Sufyan ya fito, wanda gajeren wando kaɗai ke sanye da shi. Ajiyewa ta kanta a ƙasa ta fice da sauri. Da kallo ya bi bayanta, a take ya hango ƙarancin tarbiyya a tare da ita. Saboda ya kamata ta yi sallama kafin ta shigo, sannan ya dace ta gaisar da shi a matsayinsa na babba gare ta. Kayan da Jamil ya fitar masa ya sanya rigar shadda tare da mai da wandonsa saboda wandon kayan ya dingile masa sakamakon Jamil baya da tsayi. Kokon ya sha sosai sannan ya shigo cikin gida ɗauke da sallama. Mama ya samu zaune tana cin tuwo, zama ya gefenta suka gaisa. Yaro, ƙanwarka ta ƙi cin komai tun jiya da Nafisa ta matsa mata. Sai ta soma yi mata kuka, yanzu haka tana ciki sai kuka take yi. Ba tare da ya ce komai ba, ya miƙe zuwa ɗakin. Ya hango ta kwance saman katifa ta juya wa ƙofa baya, sai sheshsheƙa kuka take yi, yayin da Nafisa ke karyawa hankali kwance. Zama ya gefenta ya miƙa hannu ya juyo da ita. Tana ganin sa ta faɗa jikinsa tana kuma sakin kuka. A hankali yake shafar bayanta yana rarrashinta cikin fulatanci. Har ya nasara ta daina kukan ta sako ta zauna a gabansa kanta sunkuye. Baki da hanci Nafisa ta buɗe take kallon su cike da mamaki. Dai ita ko da wasa yayin ta Jamil ba zai rungume ta ba. Me zaki ci? Kwai, dafaffe ko soyayye? Soyayye kuma da tea mai daɗi amma ban da bread. Okay. Daga haka ya fice. Nafisa ta matso kusa da ita.
Amma kin san bai dace kina yadda yana rungume ki ba? Wani kallon Maryamu ta soke mata ba tare da ta ce ƙala ba. Eh, baya da kyau tunda kin balaga. Shi ma haka, kada wata rana shi ɗin ya shiga tsakaninku ku aikata abin da bai dace ba. Kamar na me fa? Ta jefa mata tambayar. Na abin kunya mana. Idanu waje Maryama ke dubanta. Dan haka sai ta fice abinta tana mai jin haushin Maryama, wanda ita kanta bata san laifin da ta yi mata da zafi ba. Don masu sauraro, ga da inda kaddara ta jefo su Abu Sufyan, ko ya zama su zai kaya a gidan? Domin cin yadda ta ci gaba da kayawa, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.